Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa domin ci gaba da tattaunawa da muke yi a cikin wannan fili namu na bako na musamman, tattaunawa da muke yi da kakakin majalisa na jihar Katsina, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. A ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
To, in ba manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan irin korafe-korafe da mutane suke na cewa gwamnati ba ta aiki kuma majalisa ba ta yin abin da ya kamata akan wannan. Na cika da mamaki ƙwarai da gaske da na ji mai girma speaker yana bayanin cewa kamar duk irin wannan korafe-korafe da muke ji da irin waɗannan surutai da muke ji, masu wannan korafe-korafen ba su zuwa su kawo majalisa cewa muna zargin cewa wane ya yi sata ko an yi sata a wuri kaza, bare a ce majalisa ta ba ta yi aikin da ya kamata a ce. Wannan abu mamaki ne gaskiya, musamman a jiha wadda ake kirgawa daga cikin jihohi na mutane da suka waye, 'yan boko, musamman a arewacin Najeriya. Ban san ya kai ka kalli wannan abin.
Eh, ai shi sanya dole abin sai ya ta baka mamaki. Mu dai muna amfani da media ɗin nan, kowace iri ce, electronic media, printed media, social media, babu inda ba za ka ga gicin ba. To idan ka ga wani ya buga wani labarin, kawai sai kai ta mamakin wai shi ina ya samu wannan magana. Idan kuma gaskiya ne, a nan gurin inda ya buga labarin nan za a yi maganin wannan matsalai. Idan kana ƙaunar jihar ka, kana ƙaunar al'ummar da ke cikinta, kuma kana son a yi gyara. Saboda ni ina da tunani da yaƙinin cewa kashi 97 ko kuma kashi 90 na al'ummar jihar Katsina sun shiga cikin kafa wannan gwamnatin domin a samu canji. Kenan kowa na ya ba da gudunmawa. To da karan kaga ana ɓanna, to sai ka sanar da inda za a yi maganin ɓannai. Wannan shine ci gaba, wannan shine wayewa, wannan shine amfani da ilimi, shine kuma ƙaunar da kake ma jihar Katsina, kuma shine gudunmawar da zaka ci gaba da badawa domin gwamnatin ta ɗore ta sauke nauyin da ke kanta. Amma kaga an yi ɓanna, ka ɗauki ɓanna ka je ka rubuta a Facebook ko a Twitter ko a Instagram, ko ka je ka ba da labari a paper printed media, ko ka zo gidan rediyo ka hidi ko talabishin, ya aka yi wannan abin ya taimaka wajen gyara wannan ɓannai? Ai ya kace mutane sun ji, to sai aka ya. Amma yi amfani da iliminka da damar da Allah ya baka, tunda har ka iya gano cewa an yi wannan ɓannai, kai abun inda ya dace, ciki har da majalisar dokoki ta jihar Katsina. Guri ne wanda kullum ƙofar mu buɗe take, muna da desk officers da duk takardar da ka je da ita, inda kai adireshin ɗinta za ta je. Idan wajen shugaban kwamiti ka je, za a neme shi a bashi. In speaker ka turo ma, za a kawo wani. In clerk ka turo ma, zai kai. Duk inda ka kawo wata takarda, in Allah da za mu ganta, kuma a shirye muke mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka, domin mun san amana da ke kanmu, kuma mun san abin da al'umma take tsammani daga gare mu.
To ranka dai, bari mu ɗan shiga cikin kamar ayyukan ku sosai.
Na'am.
Akwai abubuwa guda biyu waɗanda ke da matuƙar muhimmanci, waɗanda mutane kuma suka sa ido, suke ta jira su gani tun farkon wannan gwamnati. Kamar abin da ya shafi Hisba, an yi ta faɗin cewa tun da dama magana shari'a musulunci tana nan, an riga an sa hannu tun kafin gwamnatocin da suka wuce. Ba ma na ganin cewa yin kamar hukuma ta Hisba za ta taimaka sosai wurin yi ma wannan shari'a gata. Na farko kenan wannan. Abu na biyu, maganar zakka, kwamiti na zakka. Waɗannan abubuwa guda biyu ne da mutane suna ta jira su ga cewa me za ku yi akan wannan, ko kuma har sai yaushe ne waɗannan abubuwa za su fito su yi aiki.
Haka. Kamar yadda muka ji kuma muka sani, jihar Katsina jiha ce ga baki ɗaya ta musulmi, kuma duk abin da za mu yi, za mu yi wanda ya dace da addininmu da kuma al'adarmu. Zaman mu a majalisar ma ba zai amfanas ba idan ba za mu kare waɗannan abubuwan guda biyu ba: addininmu, al'adarmu. Addininmu harko, sai abin da ya shafi al'adarmu. Yin Hisba Board, muna da yaƙini, muna da tabbas cewa zai taimaka ya yi shari'a gata a lokacin da take a ƙasa, on ground kenan. Kuma ko ba a kai wannan lokacin ba, za a ga yin Hisba Board zai taimaka wajen hana alfasha da daƙile duk wasu ayyuka na ɓanna, saboda zarata ne na matasa da dattawa waɗanda suka kafu akan aƙida ta musulunci, hana mummuna da kuma horo da kyakkyawa. To wannan abunan ɗin aiki ne wanda doka ce wadda muke jira yanzu ta zo daga gwamnati. Ina tabbatar da al'ummar jihar Katsina cewa in yanzu wannan dokar ta zo wajen mu, to ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi mata Kallon idon basira kuma mu bata duk gatan da ya kamata mu bata, mu ga cewa ta tabbata ta zama doka, mun maida mu gwamnati domin kafa wannan hukuma ta Hisba. Ita ko wannan magana ta doka ta bana zakat and waqaf, an kawo ta a majalisa tun kafin ma ni in zama speaker. An tattauna a kanta, an passing ɗinta, an tura ɓangaren zartarwa. Sun kalli abubuwan da muka yi, sun yi 'yan gyare-gyare, sun sake maidowa a lokacin da ni ina kakakin majalisa. Kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka kalli gyare-gyaren da suka zo da shi, muka sake kiran mutane waɗanda suke da hannu da tsaki a cikin irin wannan hidimar tamu ta addinin Musulunci, suka ba da shawarwari, kuma muka yi adopting, ma'ana muka yadda da gyararrakin da aka zo da shi, muka sake yi mata abin da ya kamata mu yi a dokance, kuma muka tabbatar da cewa ta yi passing. Yanzu haka wannan tana gaban gwamna, da zaran ya rattaba mata hannu, yana tabbatar da al'umma cewa implementation kawai zai rage, ma'ana gwamna ya zartar da ita a kafa ita wannan hukuma wanda kuma za ta ci gaba da aiki insha Allah ta'ala.
Zartaswa. To Allah ya taimaka. To ranka ya daɗe, shugaban ƙasa daga jihar ka ya fito, Janar Muhammadu Buhari, kuma kana daga cikin mutanen da a daidai lokacin da kake kamfen na zaɓenka kuma kake kamfen na cewa ya cancanta a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Yanzu kusan an zarta shekara 2 kenan za a ce da yin wannan zaɓe.
Haka.
Shin za ka iya cewa shin ka yi da na sanin gudunmawar da ka ba da wurin ganin cewa an zaɓi shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaba, ko ya kake gani?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ni da duk waɗanda suke da isasshen hankali waɗanda suka zaɓi wannan gwamnatin, ina ganin ba abin da za mu yi ma Allah sai dai godiya. Zaɓen Janar Muhammadu Buhari alkhairi ne ga Najeriya, kuma zaɓen shi ya nuna mun cewa Allah ya ransa addu'o'inmu da muka yi tun kafin zaɓe. Zaɓen shi ya nuna ma jihar Katsina cewa Katsinawa mutanen ƙwarai ne, kuma idan an ba su shugabanci za su iya yin abin kirki. Domin Allah ji kan Malam Umaru Musa Yar'adua, ya shugabanci Najeriya, har yanzu tarihi yana tunawa da shi cewa yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa masu gaskiya. Gwamna na yanzu Dallatin Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya shugabanci majalisar dokoki ta ƙasa, yana ɗaya daga cikin speakers ɗin da ake alfahari da su sun yi jagoranci na gari, daga Katsina yake. Yanzu Janar Muhammadu Buhari, tun ka ɗauko record ɗin shi, tun tarihin shi da ya taho tun daga gwamna ya zama minista, ya zama shugaban PTF, ya zama shugaban ƙasa, head of state, ba ka da inda za ka ce ba mutumin kirki ba ne ba, ko hasidin iza hasada ne kai. Allah taimake mu yanzu ya zo ya nemi wannan shugabancin karo uku, a karo na huɗu Allah taimake mu aka samu. Alhamdulillahi, ɓannar da aka tsaida yanzu, kamar yadda malamanmu suke gaya mu, dama zuwan shi yanzu ba wai ma tsammani muke yi aiki ba, a ya dakatar da ɓannai, kuma aikin da ake ta yi kenan na a dakatar da ɓanna. Amma saboda mutanen da suke so su yi ɓannai sun rinjaye waɗanda suke so a yi gaske, shi sanya har yanzu akwai ɓanna da take tafiya, amma ana ta ƙoƙarin ganin cewa an daƙile ta. To gaskiyar magana shine godiya kawai muke ma Allah, babu da na sani ko ɗar a cikin zaɓen Janar Muhammadu Buhari. Kuma na san duk wanda yake da isasshen hankali a Najeriya, dan kudu ne ko dan arewa ko dan ina ne kai, kasan cewa Janar Muhammadu Buhari mutum ne mai adalci wanda ba san kanshi kawai yake yi ba. Kuma baka da abin da zaka kalubalance shi da shi ka ce ana yin wani abin da ya saba ma dokoki na ƙasa, dokokin ta da mulki da kuma harkar siyasa. Da abin da ake yi mu mun gamsu, mun amince 100% abin da yake yi bi izinin Allah ta'ala daidai ne. Amma matsayin shi na dan adam mun yadda yana da kurakurai, mun yadda yana yan kuskure, amma dai daidan shi tarin jaye kuskuren shi, wannan shine abin da muke da yaƙini akan shi.
Yan cikin 'yan watannin nan Allah ya jarrabi shi mai girma shugaban ƙasa da wata rashin lafiya, wanda kuma abin sai ya zama cewa ya zo da kusan abubuwa da yawa gaskiya.
Da yawa gaskiya.
Duk wanda ya kalli irin yadda hankalin talakawa ya tashi a Najeriya, ana maganar shugaban ƙasa wanda shi ke mulki a yanzu, ba mu saba ganin cewa talakawa suna ƙaunar shugaban ƙasansu wanda yake yawanci in za a ƙaunaci mutum sai ya wuce. Shi yana kan mulki, wannan matsala ta same shi, amma mutane hankalinsu ya tashi aka koma in ban da addu'a babu abin da ake. Alhamdulillah, Allah ya ba shi lafiya ya dawo. Maganar da muke ciki yanzu yana halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na America. Kamar wane irin darasi ka samu daga irin wannan, kuma wane irin darasi za ka isar zuwa ga 'yan uwanka 'yan siyasa?
Wato alhamdulillah, babban darasi ga abin da za ka ɗauka ga Janar Muhammadu Buhari shine riƙe gaskiya da kuma amanar mutane. Shi babu abin da ke tafiyar da shi kuma yake sanya mashi, yake sanya ma al'umma ƙaunar shi irin tsare gaskiya da kuma riƙon amana da aka ɗora mashi.
Duk abin da zaka karanta kuma bayan wannan to nafila ne, amma waɗannan su ne farallai guda biyu. Duk abin da Janar Muhammadu Buhari zai yi, ba mun ce har yanzu ina ƙara hidi, ni die hard supporter ɗin shi ne. Tun da na taho a siyasa ban bin kowa in ba Janar Muhammadu Buhari ba. Ban ce wai duk abin da ya daidai ne ba, amma a matsayin shi dan adam suna da kurakurai, amma gaske shi da riƙon amanar da aka ɗora mashi a kowane lokaci ita ke mashi linzami, ita kuma ke haskaka mashi, ita kuma ke sanyawa al'umma suna ƙara ƙaunar shi, suna ƙara san shi. Ai duk wanda ya ga yanayin yadda hankalin ƙasar ya tashi lokacin da yake kwance a Ingila, to za su san cewa mutumin nan baiwa ce daga Allah, kuma mutane suna ƙaunar shi 100% bakin gwargwado. To kuma alhamdulillah da aka tashi sai aka yi ta'addo'i, domin shi Allah shi ke ansa addu'ar wanda ya addu'a gare shi, shi ke amsa addu'ar wanda ya kira shi. To kuma mun an yi, kuma ai Ubangiji ya ansa, gashi yau ya dawo cikin ƙoshin lahiya. Yanzu haka yana America wajen taron halartar shugabannin ƙasashe na duniya. Ka kalli jawabin kawai da ya zaka san cewa kana alfahari da cewa kana da shugaban ƙasa, domin ba wai yancin ka kaɗai ba, har yancin mutanen Afirka ma ya kwato a cikin wannan taron da aka yi. Domin jawabin da yake ba ma wai na Afirka ba ma, har da na wasu nahiyar da suke fama da mugun matsi da kisa na gilla da ake musu. Janar Muhammadu Buhari ya yi magana akan cewa wajibi ne duniya ta dawo ta karkato da hankalinta a ɗauki matakin da za a dakatar da wannan kisan kare gidan da ake wa mutane. So kaga za ka yi alfahari kana da shugaban ƙasa, ba wanda za ka tura ya je ya dinga shan shayi ko ya dinga bacci ba tare da yana yin abin da ya kamata ya ba. Alhamdulillah, ba mu da wani abin da za mu ce ma Allah sai godiya da zaɓen shi. Kuma muna fatan Allah ya maimaita mana gwamnatin Janar Muhammadu Buhari.
To alhamdulillah. Amin. Amin. To akwai wani ɓangare kuma wanda mun ambaci cewa kowa yana kallon ku a matsayin ba kawai wakilan al'ummar jihar Kusada ko ma 'yan Najeriya kawai shine ake kallon ku a matsayin shi ba. Ana kallon ku a matsayin matasa na Najeriya ko kuma wakilai na matasa na Najeriya gabaki ɗaya a ganin matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai ka.
Gaskiya.
Wane mataki kake ko kuma wane ƙoƙari kake na ganin cewa matasa su ma sun shaida wannan canjin da aka zo da shi?
Alhamdulillah, wato babban mataki da kuma ƙoƙari shine mu da ba za mu iya ciyar da matasa ko mu samu musu da duk abin da suke buƙata, amma abin da muke ƙoƙari mu yi shine mu siffanta da ɗabi'u da kuma riƙe amanar mutane yadda al'umma za ta yadda da matasa. Ya zamanto nan gaba ba wanda ake zaɓe in ba matasa ba. Amma sai mu mun yi aikin da zai nuna ma al'umma cewa idan ka ba matasa dama to za ka samu biyan buƙatar da kake so. Idan ba haka muka yi ba, to duk wani shiri da za mu ƙirƙiro na koya maka sana'a, yi maka kaza, yi maka kaza, abu ne mai kyau kuma wanda ya kamata a ce an yi shi. Amma dai wannan kyakkyawan mu'amala da riƙon amana al'umma ita ce idan muka yi kuma muke a kanta yanzu, ita ce za ta share ma matasa hanya ta zama shugabanni a kowane irin mataki ake buƙata a ƙasar Najeriya. Saboda me? Saboda idan Allah ya taimake mu, mutane suka fahimci cewa idan dama ta samu matasa ana samun biyan buƙata, ana yin abubuwa da suka kamata, ana riƙon amanar su, ana yin duk abin da suke so bakin gwargwado, to za ka ga cewa da ka hito ma da kai da wani ɗan shekara 70 ko 80 sai a ce a'a, ku ba matasa dama. Wani ma da ka hito sai ya ce a'a, tun da dai wani hito kawai to ku ba su dama, mu zo mu taya su da addu'a, mu rungume su, mu tura su, mu ci gaba da ba su shawarwari. Kuma muna sauraron shawarwarin waɗanda suke gaba da mu. Duk wanda yake ya ɗara ka a shekaru, kana da haƙƙi ka mutunta shi, kuma ka nemi goyon bayan shi, kuma ka nemi shawarar shi yadda za ka ta yadda ka samu nasara. To a tabbacin da muke wa matasa shine za mu ci gaba da abin da ya kamata domin su samu, mu samu gabaki da al'umma ta yadda da mu cewa idan an ba mu dama matasa ba za mu watsa mutane ƙasa a ido ba insha Allah.
To Right Honorable, ka zo wannan aikin hajji yanzu a matsayin mataimakin Amirul Hajji na jihar Katsina.
Haka.
Duk wanda ya kalli irin yadda aikin hajji ya gudana a wannan shekara, alhamdulillah za a ga cewa akwai ƙoƙari sosai da kuka yi a matsayin ku na shugabanni ko jagororin wannan aikin hajji na ganin cewa an sami canji, aikin hajji ya inganta, ya bambanta da irin yadda aka saba ganin shi a shekarun baya. Amma duk da haka an sami matsaloli. Waɗannan wane ƙoƙari kuka yi ko kuma kuke yi na ganin cewa irin matsalolin da ake samu ba a same su ba nan gaba, kuma me ma nasarorin da kuka samu a wannan aikin hajji?
To alhamdulillah, dukkan aiki da kake ganin ana yi walau a gida ko a nan, dama sai ka samu abubuwan nan guda biyu: za a samu matsala, za kuma a samu nasara. Babban al'amari shine ba wai kin samun matsala ake gudu ba, a'a, rasa hanyar da za a yi maganinta shine matsala. Amma idan dan an samu matsala an kuma samu hanyar da aka yi maganinta, ai shikenan sai a gode ma Allah.
Dama an zo ne dama dan idan akwai matsalai a maganinta. To sai ya kasance zuwan mu, babban matsalar da muka fuskanta shine ta wani masaukin alhazai wanda yake nesa kuma bai cika ka'idojin da ya kamata ya cika ba, wanda mutane su zauna cikin shi. Alhazanmu sun yi kuka ƙwarai da gaske na wannan masaukin, amma tun da muna zo muna a ƙasa, mun shiga, mun hita, mun yi abin da ya kamata, mun yi magana da ma'asasa, mun yi magana da masu gurin nan, duk wanda yake da haƙƙi na mai magana da shi a nan ƙasai, sai da muka tabbatar da cewa bakin mu ya haɗu da nashi. An kawo abin da suka dace wanda al'umma za su yi amfani da su a wannan gidan, tunda an zo lokacin da ba za ka iya samun canji ba, don kowa ya shigo cikin ƙasar daga ko'ina cikin duniya. Saboda haka babu alternative, ma'ana babu wani zaɓi illa ka haƙuri da wannan. Amma to sai muka ce a inganta yanayin shi da yake, kuma dukkan gyare-gyaren da muka ta ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Alhaji Manir Yakubu a matsayin shi na Amir Alhaji, mun take mashi baya, mun shiga gidan nan ɗaki baya ɗaki, ɗaki ɗaki, kowane sai da muka tabbatar da mun ga meye matsalar shi, mun ɗauka, mun yi magana da waɗanda za su zo su gyara matsalar nan, sai da muka tabbatar da cewa kowa ya samu natsuwa a inda yake. To kaga ba waki aka samu matsala ba, amma babban ƙalubale shine ka rasa yadda za ka yi kai maganin matsala. Amma an samu matsala, an yi maganin ta, kaga wannan babban nasara ce. Kila da ba mu zo ba, da sai dai a ji ana ta bore, ana ta zanga-zanga na alhazan jihar Katsina, wanda ba ƙaramin abin kunya ba ne ba. To amma alhamdulillah, cikin ikon Allah an maganin wannan, kuma nasarorin da aka samu kan ba su kirga. Dalili, alhazanmu dai suna cikin ƙoshin lafiya, duk da Allah cikin hikimar shi ya ɗauke guda biyu daga cikinsu, ɗaya mace ɗaya namiji, wannan sun koma ga mahaliccinsu. To amma dai sauran da suka rage suna cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda Allah ya jarabce su da rashin lafiya, ko yau na je asibiti Annur, na ga wasu marasa lafiya da ke can a kwance suna ansan magani, kuma alhamdulillah jikinsu yana kyau. Sannan in ka ɗauki maganan ba da abinci da ita gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyi a nan Makka, ba ka da wani gidan da zaka je ka samu ƙorafin cewa wai ba a kawo abincin ko kuma bai yi ba ko kuma wani abu makamancin wannan. Mutane suna ta san barka, kuma muna ta bi muna monitoring yadda ake kawo abincin. Akwai lokacin da muka samu ƙorafin ma an ɗan riƙa samun latti na kawo abincin. Muka kira masu yin abincin, muka zauna da su, muka ce ga ƙorafin da muke da shi, kuma dandanan suka ba da haƙuri kuma suka ɗauki mataki, kuma mun ga cewa an gyara, domin mun ci gaba da bi muna ganin yadda ake. Haka motoci waɗanda za su ɗauke suka hita da mutane daga Makka aka kai su Mina, daga Mina zuwa Arafat, daga Arafat zuwa Muzdalifa, daga Muzdalifa aka dawo. Wato duk gurare ne wanda alhamdulillah an samu nasara aikin hajji. Alhazan jihar Katsina babu inda suka samu wata gagarumar matsalar da za a ce mun kasa shawo kanta. Kwamitin Amir Alhaji da kwamiti na ita hukumar alhazai din, kowane ana ta aiki kafada da kafada domin a ga cewa an samu an yi aiki tare, an kuma biya bukatun alhazai bakin gwargwado. Ba za a iya 100% ba, amma dai an samu nasara. Haka kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen samar da wani dan tallafi ga dukkan alhazan da suka zo, cewa kowane Alhaji da ya zo daga jihar Katsina, ko ma ta wace hanya ka biyo dai, an baka riyal 300. Domin me? Haka nan barka da sallah ce gwamnati ta ga cewa duk wanda ya zo din a yi mashi wannan, duk dai don su samu natsuwa da za su yi ibada su kuma su yi addu'o'i Allah ya karɓa.
To alhamdulillah. To duk dai game da aikin hajji, ranka ya daɗe, kuna da, ko in ce jihar Katsina tana da 'ya'ya a nan Saudiya, musamman a Madina, wanda kuma ɗaya ne daga cikin wuraren da alhazai suke zuwa kuma suke buƙatar taimako. 'Ya'ya da nake nufi su ne ɗalibai 'yan jihar Katsina waɗanda suke karatu a garin Madina. Mafi yawancin suna jami'ar Musulunci da ke Madina. Muna da akalla mutum ba za su gaza mutum 25 ba. Ba ka ganin cewa waɗannan bayin Allah, kasancewa suna shirye su ga cewa sun ba da gudunmawa, sun taimaka wurin yadda ake gudanar da ayyukan hidimtawa alhazai, ba ka ganin cewa shigar su cikin irin wannan aiki, ba su dama su yi aiki yadda ya kamata cikin aikin alhazai, ba ganin zai taimaka sosai wurin tafiyar da wannan aiki?
Alhamdulillah, gaskiya ina ganin a nawa ra'ayin zai taimaka ƙwarai da gaske, domin daga gida Najeriya, daga jihar Katsina za ka ɗauko ma'aikata ka zo da sunan ƙasai domin su yi hidima alhazai. Daga gida Najeriya akwai waɗanda 'ya'yan jihar Katsina ne suna nan ƙasar suna karatu. Ina ganin shigar da su ko kuma neman gudunmuwarsu domin su taimaka su tallafa a samu aikin ya nasara, musamman taimakon alhazan jihar Katsina, abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da kuma kyau ƙwarai da gaske a nawa ra'ayin. Dalili shine, shi ɗalibin da ke nan ɗan jihar Katsina, idan dai zai tsaya tsakanin shi da Allah ya yi aikin, Ai ya fi kowa cancantan ma ya ba da gudunmawa ya taimaka. Saboda yana da muhimmanci guda biyu. Na farko, akwai yare wanda shi ya riga ya koya. Duk inda za a shiga a yi magana da waɗanda za a yi magana don a taimaki alhazanmu su samu abubuwansu da sauƙi, zai iya yin magana. Sannan kuma zai magana da kuma 'yan uwan shi alhazai daga jihar Katsina da kuma yaren da suke ji. Kaga an samu sauƙi ta nan ɓangaren. Yanzu da yawa wasu ma'aikatan da zaka ɗauko su daga jihar Katsina su zo su yi aikin nan ba su jin yaren mutanen, sai dai na kurma a dinga nune nune. To amma idan ka samu wanda ko tafinta ka ɗauke shi, ai ka rage. Sai wannan haka ne, dan uwanka ne, kuma a shirye yake taimaki alhazanka. To kaga na san wasu wani lokaci akan kyamaci irin wannan saboda wasu mutane ɓata gari waɗanda suke da wata irin ɗabi'a ta idan ka jawo su sai su amfani da 'yan ƙasa waɗanda ba su jin, suke jin Larabci, waɗanda ba su jin Hausa, sai a cuci alhazan. To irin wannan ita ke jefa tsoro a cikin zukatan waɗansu cewa kada a sanya wani wanda aka iske nan saboda ana kallon mutane ga baki ɗayansu ba su da gaskiya. To kuma wanda yana ganin cewa ba daidai ba ne ba, duk wanda ka gan shi a cikin jami'ar Madina dai kana kyautata masa zato. Ya kamata mu riƙa kyautata zato ga yan uwanmu. Kana kyautata mashi zaton cewa dan Allah ke al'amuran shi, kuma za a samu ikilasi a cikin tahiyar da al'amuran shi. To ina ganin ni a ra'ayina, in dai za ku ba da irin wannan gudunmuwar, to za mu tattauna idan muka koma gida mu ga yadda gwamnati za ta kalli wannan shawarar. Idan Allah sa aka yi muwafaka, tunda ba zan iya yanke hukunci ba, amma da abu ne ga baki ɗayan mu na al'ummar jihar Katsina da gwamnati da kuma su shugabannin hukumar alhazai din, mu ga wani irin kallo muke ma irin wannan gudunmuwar da za ku ba da, sai a ɗauki matakin da idan ta kama a shigar da ku kuma a ba da ƙa'idoji yadda za ku gudanar da aikin ku. Idan kuma wani abu aka san haka kuma sai dai a yi magana da ku kuma a ga yadda za a yi. Amma dai ina da ra'ayin cewa akwai muhimmanci ƙwarai da gaske wajen neman gudunmuwa ku wajen yadda za a gudanar da aikin alhazai a nan ƙasai. Ko ba komi, kamar yadda na ce, wannan maganar bakin language din yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman idan ku ka sanya ikilasi a cikin gudanar da aikin.
To bari mu zo abu kusan ina jin na ƙarshe-ƙarshe, wanda ko da yake magana ce ta siyasa wadda ta shafi abin nan ɗinku. Kamar ana hangen cewa kun samu ɓaraka a jam'iyyar ku a jihar Katsina yanzu, an samu wasu mutane da suka ware suka ce su ba a wannan tafiya suke ba, duk da cewa suna cikin jam'iyya. Ya kake ga, na san masu kalamu za su so su ji meye ra'ayinka game da wannan, kuma ya kake ganin za ku iya ɗinke wannan ɓaraka?
To ai ni ra'ayina a bayyane yake, na kuma riga na bayyana shi. Na ce lokaci bai yi ba da za a raba gari tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Katsina. Abin da ya sa na ce lokaci bai yi ba, ni ina kallon 2003, 2007, 2011 ya zuwa yanzu 2015. To ka ɗauki waɗancan shekarun da 16 kenan. An taho talakawa, akwai wanda tun da yake shi bai taɓa yin jam'iyya ba in ba ta adawa ba, da yawansu. Wasu kuma sun yi wasu jam'iyyar sun dawo ciki. Irin su kuma mi kai an dai gwagwarmaya ta neman shugabanci a jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin adawa shekara 16 ba a samu ba. To sai Allah ya zo ya kawo mu a lokacin da 2015 sai aka samu, bayan haɗa hannu da ƙarfi da kowa da kowa. To idan na sha hidi ma waɗanda nake magana da su da kullum cewa ko da Allah ya sanya ni da bani cikin gwamnati, ba a zaɓe ni akan kujerar komai ba, ina a ƙasa, ina ƙauyen zaune, zan ba gwamnatin da aka kafa wadda ni na sha wahala a kanta tun 2003 nake so a kafa wannan gwamnatin, Allah bai sanya an kafa ba. 2007 na shiga cikin a kafa ba a kafa ba. 2011 na shiga cikin a kafa ba a kafa ba. To zan tunda an kafa yanzu zan ba ta uzuri daidai da shekarun da na yi ina neman ta. Idan ta cika waɗannan shekarun na ga babu bambanci tsakanin jiya da yau, to sai in hito in yaƙe ta. Amma ina ganin cewa kaman akwai gaggawa a cikin cewa cikin wannan lokacin kake so duk abin da kake so ko ka kawo a ranka sai an yi shi. Ba mala'iku ke mulkin jahannama ba, mala'iku ke mulkin ƙasar nan ba, mutane ne yan uwanka. Kuma da za ka zauna kan nauyin shugabancin da ka gane cewa wani abin da kake so a yi bai yiwuwa, ko zai yiwu ba yanzu zai a yi shi ba, musamman ka kalli yadda jihar aka ɗauke ta a lokacin da muka shigo muka anshi mulkin. To ina ganin lokaci bai yi ba. Ina ganin har yanzu akwai ƙofa da gwamnati take tafiya da ita a buɗe take. Duk wanda yake da wata magana, yake da wani ƙorafi, yake da wata shawara, A kawo a zuba a faifai. Menene aka ce gwamnati ta yi ba ta yi ba? An sha kiran taron stakeholders kuma mutane su ba da gudunmawarsu na shawarwari da sauransu. Ai ina ganin ma jihar Katsina ba a taɓa yin buɗaɗɗiyar gwamnati wadda gwamnati zai zo ya zauna a local government ya tara 'yan constituency, a yi magana da talakawa su hidi ya hidi irin wannan lokacin ba. So gaskiya lokaci bai yi ba. Muna ganin cewa ya kamata dai mu ƙara kallon wannan abun, mu zo mu haɗa kanmu, domin mutanen da muka wa alƙawali fa tsakanin da Allah suna nan suna kallon mu. Kuma in ka kalli wannan faɗan ya tsaya a nan saman mu manyan muke rigimai.
Ne matsalolin kawai su suka
Amma waɗanda ke ƙasa su idan aka su sun zo sun yi to daga cikin adawa, yanzu suna mu yan PDP dariya sun kada su. Idan ka ɗauke su suna cikin jam'iyyar su kuma ka mai da su yan adawa, ai kuma sai wasu su koma suna musu dariya cewa yau to kai gwamnatin taku duka ba a kwana biyu ba kuma ka zo kana faɗa da ita.
Gaskiya tun kan aji ko
Ya kamata mu riƙa haƙuri da juna, ya kamata mu riƙa ba juna uzuri, ya kamata mu riƙa daurewa da juna. Ko matar da kake aure ba komai take maka yadda kake so ba. So ya kamata gaskiya fi sabilillah ina ganin manyan da ke jihar Katsina su shigo ciki su sanya baki a ɗinke duk wata baraka, wanda duke da wani korafi a kalli korafin shi, wanda ake iya yi a yi, wanda kuma ake ganin cewa na son zuciya ne, wallahi babu wani abu, Allah ba zai taimaki mutane masu son zuciya akan waɗanda suke yin abu dan Allah ba.
Gaskiya ne wannan. To ranka da mun gode ƙwarai. Duka duk da cewa mun tafi a gurguje, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce an tambaya, amma dai lokaci bai ba mu dama ba. Amma alhamdulillah mun samu bayanai masu inganci, masu muhimmanci kuma sosai. Muna godiya sosai da wannan lokaci da aka ba mu. To a jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da mai girma kakakin majalisar jihar Katsina, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Kuma kun ji dai bayanai daga bakin shi, bayanan da wataƙila ba za a iya samun su a wurin wani ba in ba wurin shi ba. Muna fata da abin da muka saurara ya zama mai amfani a gare mu. Muna fata kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wasu satuttukan masu zuwa don ganin mu tare da waɗansu shugabannin ko jagororin a cikin wannan shiri namu na Bako na Musamman. Haka shi ma mai girma Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, muna fatan insha Allah mu ƙara samun wata dama tare da shi domin tattauna akan abubuwan da ba mu samu tattauna su a wannan zaman ba. Da haka ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، وأهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، وأهلا لك في القلب.